بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Lahadi, 16 ga watan Ramadana, hijira 1446, daidai da 16 ga watan March, miladiya 2025. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna radiyallahu. Muna cikin juzu'u sani a firiya da tafsir na maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 368. Muna cikin Suratul Anfal, za mu tashi ayata 22. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akaramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة.
آمين.
وتوفيقا وسترا ورعاية.
آمين.
Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. Idan ba mu manta ba a jiya, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wala takunu kallazina qalu samina.
wa hum la yasma'una. Kada ku yadda ku kasance kamar waɗanda suke cewa mun ji da kunnuwanmu, wahum la yasma'una, alhali ba su ji da zuciyoyinsu ba. Kunne ya ji amma zuciya ba ta ji ba. Shi kuma annabi da zuciya yake magana. Wai malamai suna cewa alkalamu iza kharaja min alqalbi dakhala fil qalb, wa iza kharaja min al-lisan hadduhu al-azan. Magana in ta fito daga zuciya, zuciya take nema ta shiga ta zauna. Amma idan ta fito daga kwaɗan harshe, fatar kunne take nema ta shiga ta zauna. Shi yasa in sufaye suna magana su ma ake, in malamai suna magana kabbara ake. Shine bambanci. Malamin yana magana ihu zaka ji ana yi, ana ihu, ana kabbara. Amma sufaye in suna magana su ma ake. Kasan dalili? Mafi yawanci malamai in suna magana habaici suke yi. Shi kuma sufin yana magana da kai yake, ba da wani ba, da kai, kai da kake sauraron shi da kai yake. Shine sai ga mutum ya suma a wurin. Shi yasa za ga da yawa aka yi taron malamai, aka yi wa'azi, sai ka ji an ce ayo an yi cashiya. Me ya faru? An cashiwa ne. Su ba sun ce wala takun bi kalamika hakiyan bi ahwali gairika. Kar ka zamanto a wurin wa'azi ka dinga magana akan halin waninka, kai magana akan halinka da yan uwanka don ku gyaru gaba ɗaya, amma ba wai don halin wani ba. Laifin wani ba zai cuce ka ba. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine zuciya, shi kuma da zuciya yake magana. To da yawa waɗansu in annabi alaihi salatu wasallam yana magana sai su ce sun ji da kunne, amma zuciya bata ji ba. Misali, inda zuciya ta ji, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa qul adi'ullaha wa adi'ur rasul, ko qul adi'ullaha war rasul wa adi'ullaha war rasul, ya ayyuhallazina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasul wa adi'ullaha wa adi'ur rasul wa adi'ullaha wa rasulahu, adi'ullaha wa rasulahu wa adi'ullaha wa rasulahu, qul adi'ullaha wa adi'ur rasul. In dai har an ji, me yasa ba a bi ba? Akwai bambanci tsakanin mumini da munafiki. Mumini in annabi ya magana alayhi salatu wassalam sai ya ce samina wa ɗana. Munafiki sai ya ce samina, a zuciya sai ya ce wa asaina.
Subhanallah.
An gane ko? Kowane mutum yana da harshe biyu ne. Wannan harshen na cikin baki, akwai wani harshe a zuciya. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana, in kai mumini ne, idan ka ce masa sami'ina, sai zuciyarka sai ta ce wa ada'ana. Idan munafiki ne, in annabi ya ce yayi magana, sai harshen ka sai ce sami'ina, sai zuciya ta ce wa asaina. Mun ji mun bi, imani kenan. Munafinci kuma mun ji mun ki. Shine sai Allah ya ce wala takunu kallazina qalu samina wa hum la yasma'una. Kar ku zamanto kamar irin mutanen da suke cewa sun ji alhali ba su ji ba. Sama'a tadabburin watti azim, ji irin na lura da kuma wa'azantuwa da yin aiki da abin da aka ji din. Wa humul munafiquna awil mushrikuna, su ne munafikai ko kuma maguzawa, su ne waɗanda suke cewa samina wa asaina. Wato wannan yana da kyau mu da muke cikin wannan zamanin mu hattara sosai. Jiya mun kasa mutane kaso huɗu ko? Muka ce idan Alkur'ani yana magana, mutum huɗu ne suke sauraron shi. Ko kuma in ce kai kanka ma Sanda ka hau kujerar wa'azi za ka yi magana, to ka sani mutum huɗu ke sauraron ka. Mutum huɗu ke sauraron ka, kai ne na biyar ɗin da kake sauraron kanka da kanka. Mutum na farko maƙiyinka ne, shi ba zai ji abin da kake faɗa ba. In akwai wani kusa da shi ma ba zai bari ya ji ba, zai dinga kawar da hankalin shi. Ana magana zai dinga kama wani labari kar shi ma ya ji. Wa qalu la tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi la'allakum taglibun. Ba haka suke ba? Na farko kenan. Na biyu wawa ne, shi sakare ne kawai. In ana wa'azi ba wa'azin yake ji ba, rigan mai wa'azin yake kallo. Kai, shaddar nan ta kyau, ko hula, ko wa'azi, ko zaƙin magana, ko iya larabci, shi wannan yake ji kawai. Ba wai abin da ake faɗi ba ne ko mai amfani ne, ba ruwan shi da wani amfani. Ya magana take fito, kai magana akwai daɗi, ya iya magana, ya iya larabci, ya iya zance, kai rigarsa ta yi kyau, kai hularsa ta yi kyau. Wannan wawa kenan. Sai an gama wa'azin duka an tashi sai ce ma za ƙala anifa, wai me aka ce ma ɗazu? Shi bai ma ji ma abin da aka yi ba. To wannan shine mutum na biyu. Mutum na uku shine mahassadi. Mahassadi shi mai hassada in kana magana zai tsaya ya ƙura ma ido ya kasa kunne, amma kar ka ɗauka fa kai yake ji. Addu'a yake Allah ya sa kai kuskure kawai. In ka kawo aya ɗaya zai ce mun ji, in ka kawo biyu mun ji, in za ka ta kawo ka kawo 100 zai ce mun ji. Allah Allah yake ta 101 ai kuskure, ya ce yauwa kun ji ko? Duk ɗarin nan a ya watsar da su, wannan kuskuren ƙwaya ɗaya shine muradin shi. Sai na huɗu shine wanda yake sauraron ka dan ya amfana. Shine halin sahabban manzan Allah. Ba abin da ya dame su da rigar da annabi ke sa mai faci, ba abin da ya dame su da zama da yake a ƙasa ba shimfiɗa, ba abin da ya dame su da maganganun da kafirai suke yi a kan shi, mawaƙi ne, boka ne, mahaukaci, ba abin da ya damu sahabbai. Su sun san na Allah ne, maganarsa kawai suke so ya faɗa su amfana. Wani lokaci akan yi sa'a mutumin da ba musulmi ba sai a zo ana faɗin magana sai ya shiru sai ya bi kuma sai ya amfana. An samu wani kaftin matuƙin jirgin ruwa a Ingila, yana tuƙin jirgin ruwa kuma me sunan masu bincike a ruwa? Mafi yawanci matuƙan jirgin ruwan ai su suke bincike a ruwan ko? To ya yi bincike akan abin da ya shafi teku, ruwa da abin da ke cikin ruwa da kuma iska. Wata rana kwatsam sai ya ci karo da alkur'anin da aka fassara da turanci, yana duba ya je yadda ake bayanin iska, da yadda ake bayanin ruwa, da yadda ake bayanin teku. Ya ce wallahi duk duniya ba matuƙin jirgi na ruwa irin Prophet Muhammad. Ya ce wallahi ba wanda ya fi shi sanin ruwa, ba wanda ya fi shi sanin abin da yake cikin ruwa. Sai aka ce mai ai shi bai ma taɓa ganin teku da idon shi ba. Ya ce a duk bayanin nan da yake yi, to a ina ya karanta? Aka ce ai bai iya rubutu ba, bai iya karatu. Sai ce to yana magana da Allah. Daga nan ya musulunta. Kaga ya duba don ya ga menene a ciki da kyakkyawan niyya, sai ya samu amfani. To da yawa mukan karanta alkur'ani amma ba don mu amfana ba. Ka sa abin da aka mai da alkur'ani? Kayan tsubu. Za ka ga mutum maƙaryaci, mayaudari, fasiki, bai ji abin da alkur'ani ke faɗi ba na cewa ya daina wannan ɗabi'un, sai ya tara garda ya ce sai mai saukan alkur'ani. Shi ba ruwan shi da wani magana alkur'ani ya yi umarni ko ya yi hani, shi kawai a sauke ya samu kuɗi. Shi ne kwanan nan ma yana ke ji wai za a taru a Abuja a yi saukan alkur'ani ko menene menene ko wannan duka wasa ne. Dama a bi umarnin ƙur'anin, wallahi da mun samu zaman lafiya a ƙasarmu. Amma a ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ci mutuncin iyayensa, A ci mutuncin sahabbansa, a ci mutuncin matansa, a ci mutuncin waliyai, a ci mutuncin salihai, a ci mutuncin bayin Allah managarta waɗanda suka taimaki addinin musulunci, waɗansu sun fi shekara 1000 a ƙasa, a ci mutuncinsu, sannan a taru a saukan Alkur'ani. Ah, Allah ba zai saurari ku ba. Da ma dawowa baya aka yi, a ce mai Alkur'ani ya ce eh kaza ce, to shikenan Allah mun ji mun tuba za mu yi, Allah abu kaza mun bari mun tuba za mu daina, shikenan an yi sauka. Amma ana tsakiyar banna a taro a yi saukan Qur'ani nawa ne, ko 60 ko dubu nawa? Wani da na ji adadin ma dariya ne wallahi, da cikin mutane akwai wasa. Ai da ma abin da Qur'anin ya ce a bari aka fara bari, to da ya fi. Amma ba wai a taro a yi saukan Alkur'ani. Da yawa mutane suna mai da Alkur'ani kayan tabarruki ba kayan amfani ba. Bari mu karanta mu samu amfani, bari in karanta in samu kuɗi, bari in karanta in samu dafa'i, bari in karanta in samu taskiri, bari in karanta in samu mulki, bari in karanta in samu kaza, ba bari in karanta in shiryu ba. Shine Allah ke gaya mana, wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Duk yana cikin wannan ma'anan. Kar mu kasance daga cikin irin mutanen da za su ce Allah mun ji, alhali ba su ji ba. Shine a nan wannan ayar Allah tabaraka ta'ala ke gaya mana, inna sharra dawabi inda Allahi summul bukumul lazina la yaqilun. Allah tabaraka ta'ala ya ce kadai dai ku sani cewa mafi munin dabbobi, wato ma'anan dabbobi ko ma'anan dabba, duk abin da yake rarrafe a ban ƙasa sunansa dabba, har mutum sunansa dabba. Wato ma'ana inna sharra ma dabba alal ardi fi hukmillahi wa qada'ihi hum allazina jama'u baina samam wal bakam wal humq. Mafi munin duk abin da yake rarrafe a ban ƙasa shine wanda ya haɗa sifofi guda uku. Mafi munin halittar Allah, mafi munin duk abin da yake rarrafe a ban ƙasa shine wanda ya tara sifofi guda uku. Sifofin nan guda uku shine kurumta, bebantaka, hauka. A ce ma wannan mahaukaci ne, kurma, bebe, ai ka san an shiga uku. Mahaukaci, kurma, bebe. Wai malamai suka ce me yasa Allah bai sa makanta ba? Aka ce ai da ya zama makaho an huta. Mahaukaci, kurma, bebe, makaho, ina ruwan wani da shi? Amma yana gani in ya ɗauki ice an shiga uku. Gashi bai jin bari, gashi bai magana, balle a gane me yasa ya ɗauko ice. To shine Allah tabaraka ta'ala bai sa makanta a ciki ba. Inna sharrar dawabi, kadai dai ku sani cewa mafi munin duk wani abu da yake rarrafe a ban ƙasa, as-summu, wato shine kurma, ko ka ce kurame, an sama'il haƙƙi, wanda suka kurumce daga sauraron gaskiya, ba yadda za a faɗi gaskiya su ji ta. Albukumu kuma bebaye anin nuɗuki bihi, ba yadda za a ka ji bakinsu ko harshensu ya faɗi gaskiya. Kunnensu bai jin gaskiya, harshensu kuma bai faɗin gaskiya. Waɗannan kurame ne, bebaye ne. Allazina la ya'qiluna, laysa indahum aqalun, ba su da hankali, wanda hankali ne yake sa a rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Hankali ne yake sa a rabe tsakanin abu mai kyau da kuma mara kyau. Wato Muhammad al-Baqir, Allah ya ƙara mai ko alaihi salam, ya ce wannan ayar ta sauka ne akan Bani Abdiddar. Bani Abdiddar, shi Abdiddar ɗan Kusayyu ne. Kusayyu ‘ya'ya uku ya haifa. Akwai Abdumanaf, akwai Abdul Uzza, akwai Abdiddar. ‘Ya'yan Kusayyu. Shi Kusayyu shugaban Ƙuraishawa ne, shi ne ya gina Darin Nadwa.
Saboda haka tutar yaƙi na mutanen Makka tana hannun 'ya'yansa ne. Ɗakin taro na shawara na zartar da hukunci, mabuɗin yana hannun 'ya'yansa ne. To sai ya zamanto a cikinsu gaba ɗaya mutum ɗaya ne ya musulunta, shine Mus'abu ɗan Umairu. Sun taimaka sosai wurin yaƙan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ranar yaƙin Badar. Don kusan maɗauka tutoci a cikinsu, maɗauka tuta an kashe kusan mutum 10. Wannan ya ɗauka a kashe shi, wannan ya ɗauka a kashe shi, wannan ya ɗauka a kashe shi, har sai da mace ta fito ita ma. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗi, inna sharrar dawabi, ku sani cewa mafi sharrin duk wani abu da ke rarrafe a ban ƙasa inda Allah, a wurin Allah, as-summu, su ne wato kurame, albukumu kuma bebaye, allazina la yaqiluna, waɗanda ba su da hankali wanda zai bambance musu tsakanin ƙarya da gaskiya. Zaka ji Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. An gane ko? Dan ka gane cewa ba wai in aka ce dabba ba wai ana nufin tinkiya ko akuya ko rago ko saniya ko raƙumi ko jaki ko a, sai dai malamai sun ce ba a cika yin amfani da shi akan ɗan adam ba sai in ana so a wulaƙanta shi, a nuna shi ba kowa ba ne, to sai a amfani da shi akan mutum. Amma mafi yawa an fi yin amfani da shi akan dabbobi. Za ka ji Allah tabaraka ta'ala ya ce wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'i, wallahu khalaqa kullu dabbatin min ma. To shine ma har wani daga cikin bayan Allah yake cewa wa alam bi anna usbatal juhali baha'imun fi suratir rijali. Wa alam, ka sani, bi anna usbatal juhali, cewa duk inda kaga gungu ko taron jama'a na jahilai, baha'imun dabbobi ne, fi suwarin rijali, a cikin surorin jikin mutane 'yan adam, amma dabbobi ne. Shi yasa ake so a nemi ilimi. In kana so ka rabu da dabbanci, ka nemi ilimi. Ilimi zai raba ka da dabbanci, zai raba ka da makanta, zai raba ka da kurumta, zai raba ka da hauka. Duk jahili mahaukaci ne, duk jahili makaho ne, duk jahili kurma ne, duk jahili bebe ne, kuma duk jahili mahaukaci ne. Saboda haka sai a kiyaye, a nemi ilimi. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa walau alima Allah.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Walau alima Allah fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, yake cewa walau alima Allah fihim khairan, da a ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya san cewa akwai wani alkhairi a cikin waɗannan mutane, an gane ko, la asma'ahum, da ya jiyar da su. Law alima Allah fihim khairan, da Allah ya san cewa akwai alkhairi a cikin su, wato salahan, nagarta, da Allah ya san cewa akwai wani nagarta a cikin su ko gyaruwa, bisa ma'il haƙƙi, da sauraron gaskiya, da Allah ya san cewa in suka ji gaskiya za su gyaru, la asma'ahum, da ya jiyar da su gaskiya, sama'a tafahumin, sauraro irin na fahimta, ba sauraro irin na musu da jayayya ba. Walau asma'ahum, da kuma a ce Allah ya jiyar da su fardan dan dole, wa qad alima Allah khaira fihim, alhali ya riga ya san cewa babu alkhairi a cikin su, ya rubuta musu tsiya a rayuwarsu, la tawallau anhu, ko sun ji gaskiyar ma za su juya wa gaskiyar baya, wahum mu'riduna, alhali suna masu kawar da kai, an qabulihi, daga barin karɓan gaskiya, inadan wajuhudan, dan shishigi da kuma jayayya. Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi
الله تعالى عنه.
Yace akhbar Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ba da labari, annahu, cewa shi, law alima fihim khairan, Da ya san cewa akwai alkhairi a cikin waɗannan wato kafirai waɗanda suka zamanto kurame, bebaye, mahaukata, da ya san cewa akwai alkhairi a cikinsu, la asma'ahum, da ya jiyar da su abin da annabi ke faɗi. Saboda annabi yana magana ne da harshen Allah. Duk abin da ka ji annabi ya faɗa, Allah ne ya faɗa, kai ba za ka iya ji ba ne sai a harshen annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kuwa ka ce misali Alkur'ani ai maganan Allah ne ko? Sai mu tambaye ka, Allah balarabe ne? Allah balarabe ne?
Subhanallah.
Ƙur'ani larabci ne, haka Allah ya saukar da shi. Sannan magana Allah akwai harafi? Wai Allah da yake magana ba harafi ba yare, wai zai iya ji? Sai annabi kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi kuma shine tarjumanul haqq.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi balarabe ne, in Allah ya faɗa sai fassara. To a wurin fassarawa ne shine muka gan shi a larabci, amma yadda Allah ke gaya mai ba larabci ba ne. Amma saboda girman annabi, kun sa abin da zai faru ranar lahira in muka shiga aljanna, da larabci Allah zai gaishe mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da larabci zai gaishe mu. Mala'iku su ma in suka zo da larabci za su gaishe mu. In muka shiga kabari da larabci za a yi magana da mu. Tunda Allah ya annabi balarabe, an soke kowane yare kuma shikenan, kowane yare ya yi espiya, larabci kawai. To da Allah tabaraka wa ta'ala ya san cewa akwai alkhairi a cikinsu, la asma'ahum, wallahi da ya jiyar da su. Walau asma'ahum lan tafa'u, da ko Allah ya jiyar da su din da ba za su amfana ba. Walakin sai dai lamma lam ya'lam fihim khairan, tun daga lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya san cewa babu alkhairi a cikinsu, ai lam yakun fihim khairun aslan, Allah ya san cewa babu alkhairi a cikinsu faufau, mana'ahum minas sama'i, sai Allah ya hana su in annabi yana magana su ji. Wato anan zaka gane ashe mutum ya ji alkur'ani ya bi ba wayan shi bane. Allah ne ke jiyarwa a ji, Allah ne ke kurumtarwa a kurumci. In Allah baya so ka amfana, to in annabi yana magana sai ka zama kurma. In Allah yana so ka amfana, in annabi yana magana sai kunnen ka ya bude sai ka ji. To shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu yace to tunda Allah ya san babu alkhairi a cikin su, mana'ahum minas sama'i, sai ya hana su su ji. Walau sami'u, da sun ji, lafazu, wallahi da sun rabauta. Haisu yaquluna yawmal qiyamati, domin ranar alkiyama zaka ji suna cewa law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sayyir. Ya Ubangiji, law kunna nasma'u, da mun kasance muna jin magana, aw na'qilu, ko mun kasance muna da hankali, ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu kasance daga cikin yan wuta ba. Kaga ashe dan wuta kurma ne, dan wuta mahaukaci ne. Allah ka ba mu ji.
Amin.
Allah ka ba mu hankali.
Amin.
Ji shine jin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sauraron alkur'ani da aiki da shi. Hankali shine bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da bin umarnin alkur'ani. Wata rana annabi yana tafiya aka nuna masa wani, aka ce ya Rasulullah, haza majnun. Annabi ce laysa bi majnun, al majnunu man la dina lahu. Wai ga mahaukaci. Annabi ce ah, ba mahaukaci bane, halitta shi kenan. Mahaukaci wanda bai da addini, wanda bai da addini shine mahaukaci, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga an gane ko? Shine shi wace to law alima Allah fi khairan. Wato Allah tabaraka ta'ala da ya san cewa akwai alkhairi a cikin su, da Allah ya ce walau alima Allah fi khairan ablagu, ya fi isa matuƙa min law kana fihim khairun. An gane ko?
Na'am.
Sai Allah tabaraka ta'ala ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Bai ce law kana fihim khairan la asma'ahum ba.
An gane bambancin magana? Da a ce akwai alkhairi a cikinsu da na jiyar da su, da a ce na san akwai alkhairi a cikinsu da na jiyar da su. Akwai bambanci. Shehu ya ce mu lura da wannan mu gane. An gane ko? Mu lura, lau alimallahu fihim khairan, da a ce Allah ya san akwai alkhairi a cikinsu, ablagu ya fi isa matuƙa wurin balaga da fasaha min daga Allah ya ce lau kana fihim khairan la asma'ahum, da akwai alkhairi a cikinsu da na jiyar da su. Li'anna shay'an, domin duk abin da yake lam ya'lamuhu Allah, Allah bai san da shi ba, la wujuda lahu, to ba shi kawai. Duk abin da Allah bai san da shi ba, to ka tabbatar wannan abin babu shi kawai. Saboda haka law alima Allah fihim khairan, da Allah ya san cewa akwai alkhairi a cikinsu, kaga izan babu alkhairi a cikinsu kenan, shi yasa ba a jiyar da su ba. Fali haza, haka ne?
نعم، أخبر تبارك وتعالى.
Li'anna shay'an lam ya'lamu Allah la wujuda lahu, akhbara tabaraka wa ta'ala annahu ma alima fihim khairan. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa bai san wani alkhairi ba a cikin waɗannan jama'a na kafirai. Fali haza, saboda haka ma asma'ahumul qur'anu, bai jiyar da su karatun alqur'ani ba. Walamma lam yakun fihim khairun law sami'ul qur'ana la'aradu anhu wa la yaqbalunahu. Dan haka Allah bai jiyar da su karatun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake na alqur'ani ba, domin kuwa Allah ya san babu alkhairi a cikinsu. Da a ce za su ji karatun alkur'ani din, Allah ya jiyar da su, tunda ya san ba alkhairi cikinsu, la'aradu anu, da sun kawar da kai daga barin jin karatun alkur'ani, la yaqbalunahu, ba za su karɓa ba. To ƴan uwa, mu lura da kyau wannan aya. Wato aya tana ishara ne ya zuwa ga cewa waɗannan sifofi guda uku ababen ƙi, kurumta, bebantaka da hauka, duk wanda ya tara su ba a sa shi cikin dabbobi, shi ba mutum ba, shi ba dabba ba. An gane ko? Shi ba mutum ba, shi ba dabba ba. Shi dai ba mutum ba ne mai amfani, shi ba dabba ba ne wanda za a hau ko a yanka ko a ci. Kaga gara dabba. Dabba a cikin dabbobi akwai dabbar da ake hawa, akwai dabbar da ake kwalliya kamar ɗawisu. To kurma, bebe, mahaukaci za a yi kwalliya da shi. Saboda haka kaga ashe shi wanda ya tara wannan sifofi, shi ba mutum ba, shi ba dabba ba. A wannan wurin ma dabba ta fi shi. Wato in ba ɗan adam ba, babu wanda za ka samu in ya ƙure makami mala'ika ma yana ƙasan shi. In ya kasa, dabba kuma tana saman shi. Shi ne ɗan adam. Ɗan adam in ya sa Allah a gaba, ya amsa kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai ka ga mala'iku ma suna take mai baya. Idan koyi juya wa Allah baya, annabi yana magana ya toshe kunne, ya zo wuce ya ce a dawo lafiya, to sai ka iske shi a cikin garken dabbobi suna cin dusa. Kuma idan aka tashi amfani da dabbobin shi baya ciki. Za a zo a ɗauko jaki a hau a tafi, a ɗauko doki a hau a tafi, a ɗauko akuya a yanka a dafa a ci, amma shi ba ranar hawa, ba ranar yankawa, ba ranar ci. Kaga ba amfani kenan. Saboda haka shine dalilin da yasa ya ce walau alima Allah fihim khairan la asma'hum, domin matattu ne a cikin surar rayayyu. Duk mutumin da annabi ya magana bai ji ba ya mutu. Maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita take raye mutum. Shi yasa zaka ji a gaba yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasul iza da'akum lima yuhyikum. In annabi ya magana aka ji to za a rayu, in annabi ya magana ba a ji ba to shikenan an mutu, an gama yawo.
Shine wai mawaƙi ke cewa laqad asma'ata launa dai tahayyan walakin la hayata liman tunadi. Wai ka zo kana ta wa'azi, Allah ya ce, annabi ya ce, Allah ya ce, annabi ya ce, kana ta zufa, mutane kuma suna sha'anin gabansu. Sai wani bawan Allah ya fito, sai taɓa ya ce, ustazu, laqad asma'ata, wallahi ni ina cikin kogo ina ibada, na jiyo murya ka nawa azantu. Launa dai ta hayyan, da waɗanda kake kira rayayyu ne su ma da sun ji, walakin sai dai la hayata liman tunadi, babu rai ga waɗanda kake kira, ka haƙura ka bar su kawai. Shine irin wannan halin da muke ci. A cewa mutum Allah ya ce ba zai ji ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai ji ba, shi abin da ya ga dama kawai zai yi. Saboda haka Allah ya kiyaye mu. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واعلموا كسني أن الله يا أيها الذين آمنوا يا كودن da kuka yi imani kuka ba da gaskiya da Allah da manzansa, istajibu lillahi, ku amsa kiran Allah, walin rasuli, ku amsa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bi da'ati, da biyayya. Iza da'akum, kaga an maimaita ko abin da ya faru jiya.
Na'am.
Me Allah ya ce ne jiya? Ya ayyuhal ladzina amanu adi'ullaha wa rasulahu wa wala tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani kuka ba da gaskiya da Allah da manzansa, adi'ullaha, ku yi wa Allah biyayya, wa rasulahu, da manzansa, wala tawallau anhu, ba anhu ma ba, kada ku juya masa baya, ba kada ku juya musu baya ba. An gane ko? To yau kuma sai ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli iza da'akum, ba iza da'awakum ko da'ayakum ba, iza da'akum. Ya ko da kuka yi imani kuka ba da gaskiya da Allah da manzansa, ku amsa kiran Allah da manzansa idan ya kira ku, ba idan suka kira ku ba. Ka sa abin da ake so ka gane? Kiran Allah da kiran manzan Allah ɗaya ne, ba biyu ba ne. Kiran Allah da kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abu ɗaya ne. Shi za ka ji ya ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, ba yurduhu ma ba. Lamarin manzo Allah ya yi girma. Summa dana fata dalla fa kana qaba qausaina aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kazaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Sai Allah tabaraka ta'ala ce to ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah da manzansa, ku amsa kiran Allah da manzansa bid'ati, ta hanyar biyayya, iza da'akum, idan ya kira ku. To wanne ne kira ku din? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine maganan, ai shine maganan. Ko Allah ya taba kiranka? Duk wanda ya ce maka Allah ya kira ni, annabi ne ya gaya mai, ya ce ka zo, Allah yana kira. Ko akwai wanda ya taba jin Allah ya kira shi? Annabi ne zai gaya ma ya ce ka taho lokacin sallah, Allah ya ce ku zo, ku zo ku amsa kiran Allah. Shi yasa ya ce iza da akum, Idan ya kira ku, an gane ko? Lima yuhyikum, ga abin da zai raya ku, min amri dini, na daga lamarin addini, li'annahu, domin cewa shi sababul hayatil abadiyyati, shine yake janyo dalilin samun arzikin duniya da lahira. Rayuwar duniya da lahira tana cikin amsa kiran manzan Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan annabi alaihi salatu wassalam ya kira ka ka amsa, ka rayu a duniya, ka rayu a lahira. In ya kira ka ka amsa, baka amsa ba, ka mutu a duniya, ka mutu a lahira. Warai kuwa, shine ma'ana iza da'akum lima yuhyikum min amri dini li'annahu sababul hayatil abadiyya, shine ke janyo rayuwar wato har abada, rayuwa wanzajjiya. Misali, wani zai ce ai shi annabi ne, in ya tashi kira, kira yake a ɗauko makami a je yaƙi. Sai a ce to ai haƙiƙar abin da zai raya ka ɗin kenan, wannan yaƙin shine zai raya ka. Sai a ce ka taba gani mutum ya yi shahada wurin yaƙi an mai wanka? In mutum ya mutu ba ana mai wanka ba? Me yasa ake mai wanka? Ana mai wanka watakila ma yana da janaba, watakila ma, watakila ma, watakila ma. To wannan ya rasu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya wanke shi. Don haka shahidi ba mai wanka, don ba mutuwa ba, gawa ake wa wanka. Wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. To kaga ashe rayuwar abada annabi ne ke kira zuwa gare ta. In kana so ka rayu, ka mutu kana nan, ka amsa kiran annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce a to ai yanzu an daina yaƙi, balle mu je mu shahada. Yaƙi yana nan har yau har gobe. Yaƙi kala biyu ne. A ba an dawo yaƙin Badar ba ne annabi ke cewa raja'na min al-jihad al-asghari ila al-jihad al-akbari? Sahabbai suka ce wa mal jihadul akbar ya rasulullah? Yace jihadun nafs. Mun dawo daga ƙaramin yaƙi, za mu shiga babba. Sahabbai suka ce ya rasulullah, wannan ƙaramin yaƙi, wane fa ya mutu, wane ma fa ya mutu, wane yanzu hannun shi ɗaya fa ya rasulullah, wane kafa ɗaya a gare shi, wane kuma yana can kwanci rai hannun Allah. Yanzu wannan ƙaramin yaƙi ne, wanne ne babba? Annabi ce yaƙin zuciya shine babban yaƙi. Za ka iya kafsa karo da maƙiyinka ka kada shi, amma zuciyarka ta kada kai. Ba aibi dan maƙiyinka ya kada kai, kana iya shiga aljanna, amma in nafsu ta kada kai, jahannama direct. Innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Saboda haka sai mu lura da kyau. Idan aka lura da wannan ayar, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli, za mu ga cewa bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta mana da'a, wato biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da barin juya masa baya, sai ya biyo baya da ba da umarni na amsa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya kira mu zuwa ga shari'a na addini da hukunce-hukuncen addini, an gane ko, da kuma ilimin addini da jihadi, domin shine sababin rayuwa na har abada. Kamar yadda ka san jahilci shine sababin mutuwa, to haka nan ilimin da annabi ke kira zuwa gare su su ne sababin rayuwa. Wannan aya wato tana faɗakar da mu ne, tana farkar da mu cewa kiran Allah ana jin shi ne daga bakin manzan Allah. Ko kana so ko baka so, in ana baka labarin annabi dole ya burge ka. Ka san dalili? Ba sai da muka zo duniya Allah ya magana ya ji ba ya amsa. Tun muna ba mu Allah ya magana ya ji. Waye isa yi wannan? Saboda tsananin da'ar da annabi ke ma Allah, muna cikin zulmatul adam, Allah ya ce alastu bi rabbikum, ya ce bale. Wannan ne sa'an mu, wallahi ba sa'an kowa ba ne. Shehu ya ce ina mamakin masu haɗa kansu da annabi, da annabi bai amsa ba da mun shiga cikin matsala wallahi. Ba wanda ya san amsa, to amma ya ji balle ya amsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mu amsa kiransa, domin kuwa Kiransa shine kiran Allah. Zaka ji Allah tabaraka ta'ala ya ce wa man yudi ar-rasula faqad ata Allah. Duk wanda yewa Allah, yewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, hakika Allah tabaraka ta'ala yewa biyayya. Yana daga abin da zai nuna maka ingancin wannan jawabi hadisin Abi Huraira. Abi Huraira, Allah ya kara mar yadda, ya ce wannan aya bayan ta sauka wani abu ya faru a gabanmu. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito wata rana yana neman Ubayyu dan Ka'abu. An san Ubayyu yana daga cikin makaranta Alkur'ani aiko? To ashe Ubayyu yana sallah. Sai manzo Allah yana ai Ubayyu, ai Ubayyu, ai Ubayyu, kai Ubayyu, kai Ubayyu. Yana sallah bai amsa ba, amma yana dan waigo haka kaman zai amsa kaman ba, sai ya ci gaba da sallar shi har annabi ya yi shiru. Manzo Allah ya koma ya je ya samu wuri ya zauna. Sai Ubayyu ya sauri, ya sauri, ya sallama, ya gaggawa ya kammala sallah. Da ya kammala sallah sai ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce assalamu alayka ya rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
amincin Allah ya tabbata a gare ka ya ma'aikin Allah. Manzo Allah ko kallon shi bai ba sai ce wa alaika, wa alaika, kai ma haka, ka ce amincin Allah ya tabbata a gare ni, kai ma haka. Can sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ma mana aka izda autuka an tujibani, kai Ubayyu me ya hana ka ina kiranka ka amsa min? Sai Ubayyu sai ya ce ya rasulullahi kuntu usalli, ya ma'aikin Allah wallahi sallah nake yi. Sai annabi ya ce sallah? Ni zaka ga kana sallah? Ni din? Ni ne zan kira ka ka gaya min kana sallah? Ubayyu, wato har an san Allah, har an san Allah ma yanzu Ubayyu. Ya ce Ubayyu in tambaye ka, kai ba hafizin Alkur'ani ba ne ne? A falam tajid fi ma uhiya ilayya an istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Yanzu duk ayoyin nan da kake karanta Ubayyu, har yanzu baka fahimci wahayin da Allah ya min ba, yake faɗi ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Sai jikin Ubayyu ya mutu, sai ya shiru, sai ce bale ya rasulullahi, la a'udu abadan. Ya ce wallahi na karanta ya Rasulallah amma ban gane ba, amma a yanzu kam na gane, wallahi ba zan ƙara ba. Wallahi ana sallah ko ta juma'a ne ko ni ne liman ka kira Allah sai na amsa. Wallahi sai na amsa. An gane ko? To kaga anan za ka gane cewa matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama. In duk wannan jawabin ka kasa ganewa, koma wurin shi Ibrahim Kaula. Za ka je yana cewa huwal fa'ilul marfu'u bidammi na'iban anil hadratil aliya'i wa huwa jadiru.
فإني به الموصول وهو إشارتي به وإليه فالمشير منير، هو الفاعل المرفوع بالضم نائبا عن الحضرة العلياء وهو جدير. هو الفاعل المرفوع بالضم نائبا عن الحضرة العلياء وهو جدير. وقد تم فعل المصطفى وهو ناسخ نبي لكل الأنبياء سفير، هو الحسن الوجه الجميل صفاته لقد خجلت إذ جاء طه بدور، وهمته تزري الدهور وكافه تغيض متى حاكت نداها بحور. وقد شغل الهادي جمال إلهه فلازمه طول الزمان حضور، وقد شغل الهادي جمال إلهه، فلازمه طول الزمان حضور، فإحسانه والحسن فيه تنازعا، وسبحان من ما شاء عليه قدير.
Wane mutum?
ترى كل مفعول بفعل محمد
بفعل محمد. صلى الله عليه وسلم.
وحالي وتمييزي إليه يشير، أضيف إليه كل نعت مواكدا، ذمامي وعطفي والأمين مجير.
ترى
ترى كل مفعولي بفعل محمد وحالي وتمييزي إليه يشير، أضيف إليه كل نعت مواكدا، ذمامي وأقفي والأمين مجير.
صلى الله عليه وسلم.
حق قدره
حق قدره مقداره العظيم. Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan Allah yana so ya gaisa da kai sai ya ce ka je ku gaisa da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kana so ka gaida Allah sai Allah ya ce je ka gaishe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kana so ka ba Allah sai ya ce bi shi kawai. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. An gane ko? Wa alamu, ku sani, anna Allah, cewa Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi, yana shiga tsakanin zuciyar mutum, tsakanin mutum da zuciyarsa. Allah yana karewa, yana sa wani shamaki ya rufe tsakanin mutum da zuciyarsa. Fala yastadi'u, ba ɗan adam ɗin da ya isa an yi umina ya yi imani da Allah, au yakfura, ko ya kafircewa Allah, illa bi iradatihi, sai da nufin Allah. Wa annahu, ku sani cewa shi Allah, tusharuna ilaihi, gabaki ɗayan ku za a tashe ku ne zuwa gare shi. Fa yujazikum, sai isakanta muku, bi amalikum, da ayyukanku da kuma irin aƙidunku. A nan in mutum ya karanta wannan ayar ya fahimce ta da kyau, dole ya ji tsoron Allah. Ba abin da za ka samu kai alfahari, wallahi sai dai ka gode wa Allah kawai. Kuma idan ka ga wani yana sabo ko kuma ya juya baya, za ka ƙara jin tsoron Allah, ka nema masa afuwa. Mun gaya muku cewa asalin sujada ƙwaya ɗaya ce. Asalin sujada ɗaya ce. Lokacin da Allah ya ce mala'iku su yi wa Annabi Adamu sujada alayhi salam, duka sai suka yi. Da suka yi sujada suka ɗago, sai suka ga shugabansu a tsaye yaƙi, Iblis, shedan Azazil, yana tsaye yaƙi, yana ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min din, dan me zan mai sujada? To da suka dago suka ga oga a tsaye, sai aka sake komawa. Kun san ma'anan ta biyu? Allah mun gode da muka yi. Shine ma'ana. Duk sanda ka ga mutum ya lalace ko yauna, ka ce Allah na gode da ka shirya ni, ba wai ka dinga zagi. Shine ma'ana. Kaga inda mu ne mutane ta so zagi, kai baka da kunya wallahi, Allah ya ce ai sujada ka ki kaza, ba ruwansu. Tunda dai su sun yi, sai suka sake komawa ta biyu, sujudu shukr, sujada godiya. To wannan ayar da aka karanta yanzu, idan mutum yana da lura zai fahimci cewa lallai Allah abin tsoro ne. Idan mutum ya zamanto mai ƙoƙari, mai bin Allah, to kar ya amincewa makarin Allah, ballantana ɗa'ad da yake wa Allah ta yaudare shi har ya fara jin kansa. Ko kuma mutumin da yake saban Allah, shi ma in ya ji wannan ayar, kar ya ce a Allah ya tsine mai ko Allah ya kore shi. Kar ya yanke ƙauna daga rahamar Allah, shi ma kar ya yanke ƙauna. Duk wanda ya saurari wannan sai mutum ya ce a to ai ni na daɗe ma ban yi sallah ba, ai ni na daɗe ma ina shaye-shaye, ai ni kawai gara ma in ci gaba, saboda yaushe ma za a yafe mu, shekara nawa ina yi. Kar ka yi haka, ka dawo ka tuba, rana ɗaya sai a yafe. An gane ko? Duk mutumin da bai amincewa ukubar Allah ba, bai amincewa makarin Allah ba, to yana da kyau Ya zama mai biyayya, mai sallamawa a cikin lamarin Allah Tabaraka wa ta'ala, domin inna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah Tabaraka wa ta'ala yana shiga tsakanin mutum da zuciyar shi. Yanzu yanzu nan sai ya ɗauko mumini ya mai da shi kafiri, yanzu yanzu sai ya ɗauko kafiri ya mai da shi mumini, yanzu yanzu sai ya ɗauko mutum muƙini wanda yake cikin yaƙini sai ya sa shi a cikin kokonto. Wallahi malam, mutum yana cikin kokonto da shakka sai kawai Allah ya kawo shi cikin yaƙini. Yanzu yanzu mutum yana cikin tsarki sai Allah ya kawo shi cikin ƙazanta. Mutum yana cikin ƙazanta, yanzu yanzu sai Allah ya kawo shi a cikin tsarki. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama sai shiga tsakaninka da kafirci, in ya ga dama sai shiga tsakaninka da imani. To idan an gane wannan, dole a kiyaye a sani cewa da imani da kafirci da arziki da tsiya dukka hukuncin Allah. Allah shine yake hukunta su. Inna wa'alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilaihi tusharun. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Allah ka tabbatar da mu a cikin waɗanda suka dace.
Amin.
Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu.
Amin.
Agis ubaidan wa farrij karbahu abadan.
Amin.
Ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu.
Amin.
Anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin. Ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أسابي سند.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah ya shiga tsakanin Annabi Musa da kafirci, sai ya girma a gidan Fir'auna ya zama annabi. Sai Allah ya shiga tsakanin Musa Samiri tsakaninsa da imani, mala'ika Jibrilu ne ya rene shi, sai ya girma kafiri. Sai ka ji tsoron Allah. Wannan ya girma gidan Fir'auna ya zama annabi, wannan ya girma a hannun mala'ika Jibrilu ya zama kafiri. Sai me kuma? اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب